Taɓa yin tunani ta yaya ake ɗauke muku password da ya danganci kwamfuta, waya ko kuma manhajoji da suke a yanar gizo kamar irin su Facebook, YouTube da sauransu? To amma mai bari mu yi magana akan manhajoji da suka danganci na yanar gizo. Ka taɓa tsayawa ka yi tunani, baka ba da password ɗinka ba, amma sai ka ga an sace maka? Dalilin da yake faruwa shine mutane ba su iya saka password ba. Yanzu kamar wani za ga ya zo ya buɗe, ya duba, ya ƙirƙiri password, ya saka suna kamar sunana Mahdi ko Umar ko Zainab ko Abubakar ko Abdullahi ko dai sunaye daban-daban, sannan kuma da lambar 12345 ko kuma lambar waya. Ka taɓa tunanin me yasa ake samun wannan password ɗin naku? To ku tsaya ku ji ni. Akwai abin da ake cewa dictionary attack. Shi wannan wanda yake so ya ɗauki password ɗinka yana amfani da manhajoji, ma'ana application na kwamfuta irin su Cain and Abel, John the Ripper, Metasploit Project, Crack da sauransu. To wayannan manhajojin ana amfani da su wajen dictionary attack. Shi dictionary attack, attackan yana amfani da wayannan manhajojin, shi kuma manhajar za ta yi amfani da duk wata kalma da take cikin dictionary, sai ta duba shi, sai ta gano kan cewa ai password ɗinka sunansa Mahdi, ko password ɗinka sunansa Umar, ko password ɗinka 12345, irin wayannan sunayen. To don daƙile wannan abin shine, idan za ka ƙirƙiri password, ka ƙirƙira password ɗinka da uppercase da lower. Uppercase yana nufin babban baki, lowercase yana nufin ƙaramin baki, sai special character, ma'ana irin su full stop, question mark da sauransu, sai kuma lambobi, ma'ana numbers daga 1 zuwa 0. Idan ka ƙirƙiri password ɗinka a haka, idan mutum zai amfani da dictionary attack da wannan manhajojin da na ƙirƙira, zai kai shi shekara 500 kafin ya iya gano password ɗinka. Mu shiga don na nuna muku yadda za ka gane yaya ƙarfin password ɗin naka yake. Idan ka gan cewa password ɗinka za a iya ɗauke shi a sakan 1 ko sakan 2 wajen amfani da dictionary attack, to wannan hanyar da zan nuna muku, sai ka je ka gani, sai ka canja password ɗinka. To yanzu abin da za ka fara yi, sai ka zo ka shiga cikin Chrome browser ka. Idan ka shiga cikin Chrome browser, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta how secure is my password. Kun ga idan ka zo wannan na farkon, www.security.organization.org, sai ku danna a kai. Yanzu misali sai na zo na ƙirƙiri password ɗina, sai na sa M babban baki, sai at, sai kuma H ƙaramin baki, sai wata at ɗin, sai dy, sai in sa daga ɗaya, biyu. Ku dinga kallon ƙasa, za ku ga awa 8, 3, 4, 5. Kun ga me aka ce? Zai ɗauki shekara 400 years, ma'ana shekara 200, idan mutum zai yi amfani da dictionary attack ya ɗauke wannan password ɗin da na saka. So sai ku zo ku duba password ɗinku. Duk wanda ya ga password ɗinsa bai da security, sai ya je ya canja. Sannan da Allah ina roƙon alfarma, ganin wannan bidiyon nawa, da Allah ku yi mai sharing ɗinsa yadda mutane za su sami ilimi akan abin da ba su sani ba game da security, ma'ana password na wayoyinsu ko kuma na manhajoji irin su Facebook da sauran abubuwa.